Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku ji jama'a, ku saurari wannan yarinya.
Iyayen yara mata. Assalamu alaikum. Malam, dan Allah, dan Annabi, dan ƙaunar ka da biyayyen halitta. Malam, dan Allah ka wa'azantar da iyayenmu. Iyayen yara mata masu tura su ƙasashe domin neman kuɗi. Malam, dan girman Allah, dan ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, na ga kai ne za ka iya. Na ga idan na faɗa maka za ka iya wa'azantar da iyayenmu. Za ka iya yin magana a duniya. Kowa zai iya ji. Don Allah ka wa'azantar da su. Malam, suna tura mu halaka. Suna tura mu cikin halaka. Suna tura mu cikin masifa. Malam.
Jama'a, kun ji abin da wannan yarinyar take faɗi? Ta ce iyayenmu, malam, suna tura mu cikin halaka. Haka ta faɗa, na san kuma an ji.
Dan ke ce iyayenki sun tashi da ke. Suna da halin da iya daidai gwalgwado wasu wanda za su iya riƙe ki har su miki aure, har ki tafi ɗakin mijinki. Saboda ai rayuwa ba a ɗora ka, iya abin da Allah ya hore wa mutum iya da shi zai yi amfani. Malam, iyayenki su zo su turo ki neman kuɗi, ki zo neman kuɗi. Malam, ki zo gida, mai gidan ya neme ki, ƙanin mai gidan ya neme ki, ɗan mai gidan ya neme ki.
Inna lillahi.
Malam, idan kika ki amincewa, na rantse da girman Allah za su maida ki yanda ka san baiwar da aka saka kuɗi aka siya mara yanci.
Inna lillahi.
Za ki dinga musu bauta, kina azabtuwa, kina cutuwa.
Inna lillahi.
Sakamakon yin amincewa abin da suke so.
Inna lillahi.
Idan kuma kika amince, za su miki duk abin da kike so. Za su saka miki kuɗi, za su baki. Amma su iyayen ba san wani hali muke ciki ba, ba san taya muke turo musu wa'innan adadin kuɗaɗen ba, saboda ba sani ba. Kuma ba san jikin mu ake amfani da shi ba wani sa'idan muna turo musu kuɗaɗe. Ba sani ba, suna turo mu ne kawai saboda idan su ya rufe mu nemi abin duniya. Sai ki zo ki shekara 2, wata tsayin wannan shekara 2 kawai maza suke amfani da ita suna bata kuɗi. Kuma duk wannan tsayin shekara 2, wahalar da zaki sha baki ɗaya, adadin kuɗin da zaki dawo da su gida, wata ma da miliyan 1.5 za ta dawo.
Yan uwa, dan Allah a yada wannan bidiyo zuwa ga iyayen da suke ɗaukan 'ya'yansu suke turawa wani ƙasa. Kun ji saƙo daga 'ya'yan kuɗin, domin wannan 'yar tana wani ƙasa ne take faɗa min wannan maganan, kuma na ga dacewa in fito in faɗakar a ji, duniya ta ji, kamar yadda yarinyar ta faɗa, ta ce, "Malam, in ka yi magana duniya za ta ji." Ƙwarai da gaske kuwa. Jama'a, a yaɗa mana shi, ku dinga like da reposting da sauran abubuwa, shi ke yaɗa abubuwa din, da like da sharing da comment da abubuwa haka, shi ke yaɗawa. A dage jama'a, Allah ya haɗa mu akan lada.
Wata za ta iya dawowa da miliyan 2, ba wadda za ta dawo maka ma da abin da ya haura haka, sai dai ƙasa da haka. Kuma wanda za su dawo maka da wannan kuɗin, wanda suka tsaya ne suka kummace gwara su azabtu da su saba wa Allah. Na rantse da girman Allah su ne za su dawo maka da wayannan kuɗaɗen. A tsayin shekara 2 kina bauta. Idan abin duniya ya ki, sai dai ki kuka, saboda ni ga nauci ba yau ba. Ya faru akan kaina, akan kaina nake.
Inna lillahi. Jama'a, ku ji yarinya nan tana cewa ita ganau ce ba jiyau ba, kuma ya faru da ita ƙwarai da gaske.
Gaya maka. Saboda wahala ta ishe ni, na gani ba ma zan iya saba Allah ba, azaba ta ishe ni, na ce zan bar gida. Gwara na tafi ko na mutu ko na rai, kuma na tafi na koma ƙasa ta, duk halin da zan shiga gwara na shiga.
Allahu akbar.
Dan girman Allah.
Jama'a, wannan yarinyar tana da hankali. Ita ta ce duk bala'in nan bata shiga ba, ta yi iya bakin ƙoƙarin ta, ce sai dai ta mutu da ta aikata. Gashi nan dai ana ji, ba sai na maimaita ba.
Malam, dan ƙaunar ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malam, ka wa'azantar da iyayen.
Insha Allah.
Malam, ka faɗa musu gaskiya. Ka faɗa musu abin da suke ba daidai ba ne.
Insha Allah. Insha Allah.
Malam, dan girman Allah ka faɗa musu. Malam, dan ƙaunar ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda na san kana da damarmakin da za ka iya yin magana duniya ta ji, gabaki ɗaya iyayenmu mata su ji. Malam, na taho daga gidanmu ina kuka. Ranar da na taho, ranar na yaya yata, ita ce yata ta fari. Ranar na yayi ta.
Ranar malam na cire ta daga nono na taho. Gashi nan ni a wahala ce, ita ban san a wani hali na baro ta. Ban san a wani hali yayana.
Wato jama'a, wannan shine hadhihi ashaddu min tilka. Ma'ana ke kina tunanin zaki bar wani bala'i ne a Najeriya, sai a je wato ƙasan da zaki tafi din sai ki samu bala'in da kuma yafi Najeriya. Me riban to? Bari mu gama jinta jama'a, za mu yi sharhi.
Suke ciki. Duk da yaƙini, ina da yaƙinin suna cikin kwanciyar hankali, saboda na san gidan mu malam, gidan mu ana sana'a. Idan zan kai shekara nawa a gida ko mu nawa ne a gida, Allah bai taɓa hana mu abin da za mu ci ba saboda muna nema.
Gaskiya ne.
Malam, yayana suka ce in taho, na daure ina ƙi na taho. Wallahi ga ni nan kullum kullum malam sai na yi kuka. Kullum Allah ke da kullum sai na yi kuka, saboda kullum na rantse maka Allah sai mun yi abin da muka saba wa Allah akan wannan neman kuɗin da muke.
Subhanallah.
Ba wai zina ba, muna abubuwan da sun saba wa addini da shari'a ga baki ɗaya.
Gaskiyanta ne ba, za mu zo mu yi magana.
Kuma muna yi ne a bisa tarsasawa, a bisa ba kasan mu ba shi dole dole ne.
Tabbas kuwa.
Malam, me yasa iyayenmu suke mana wannan azabtarwar? Shin akwai wata aya ko hadisi wadda ta bada cewar mace ta tsallaka da ƙasar ta zuwa wata ƙasar ta ne?
Babu, ba aya.
Malam, idan akwai yana so dan Allah ka faɗa.
ba hadisi. Babu, babu shi.
Ka faɗa.
Babu shi.
Mace. Na gode.
Jama'a, wannan shine ƙarshen voice ɗin da wannan bayar Allah ta tura mun. To da farko dai wa'azi shine ƙa'ida jama'a, iyayenmu ku ji tsoron Allah. Waɗannan 'ya'ya da Allah ya baku a hannunku ba fa ya baku wani abu bane wanda yake za ku yi abin da kuke so, a'a, abin da Allah yake so ne shine za a yi. Daga cikin abin da Allah ya wajabta a kanka shine ka kula da 'yarka ta kowace fuska. Haka idan ka karanta Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku da ku da iyalanku daga wuta. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ayan, idan ɗanka ya je ya aikata bala'i, ya aikato musiba na zunubi wadda zai kai shi wuta, malamai suka ce har da kai uban shi za a haɗa, matuƙar kana da hannu a ciki. To duk waɗanda suka ɗebi 'ya'yansu suna kaiwa irin wannan hallaka ɗin jama'a, suna da hannu ko ba su da shi? Suna da shi. Wuta za a sa su kai tsaye, kaka ɓata a kanka lokaci, bisa ga nassin Alkur'ani. Sannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa warrajulu ra'in, warrajulu ra'in fi ahlihi, ma'ana game da iyalanka nan kai mai kiwo ne a kansu, zaka kula da su ne, ma'ana an baka kiwon su ne, ba wai an baka duka bane kai duk abin da kake so, a'a, kai abin da Allah yake so ne a kansu. To da haka jama'a kiyaye ƙwarai da gaske, iyaye za ku shiga wuta. Wannan iya nasiha da zan kenan, za ku shiga wuta matuƙar ba ku bari ba, ma'ana matuƙar ba ku daina tura 'ya'yanku zuwa ga wannan hallaka din ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kuma iyaye mata ku dinga tirjewa, idan ubanta ne ce sai ta je, ku ce ba za ta je ba. Idan kuma uwar ne, ko ku yi ƙoƙari, in uba ne ya ce sai ta je, uwa ta ki yadda. In uwa ce ta ce sai ta je, uba kar ka yadda. Ina fata an gane, ka a bari a dinga zuwa ana baza 'ya'yan nan zuwa ga irin waɗannan wuraren jama'a. Babu wani alheri a cikin wannan tafiya Saudiya din. Wasu Saudiya suke zuwa, wasu Algeria suke zuwa, wasu Libya suke zuwa. Jama'a, an fi zuwa Saudiya, har ƙasan Oman, ko ina za ka ga mutanen ma a ciki. Haka mutanen Nijar ma, su ma suna daga cikin wannan jama'a. Mutanen Nijar nawa suka rasa ransu a zuwa Libya? Zuwa Libya sun mutu tsaban kwaɗayi, neman abin duniya. Jama'a, ka je ka gani ƙasar Libya ma an ce za a kore su, har ma an fara rikici da sauran kore-kore, har an kakkashe ma mutane baƙaƙen mu, Hausawan mu, 'yan Nijar da 'yan Najeriya da dai makamantan mu. Jama'a, har yaushe, kamar da wannan yarinyar ta faɗa, ta ce wallahi ana samun abinci a gida ma. Damar rayuwar nan fa ka yi addini ne, ka ci abinci. In Allah azurta ka, alhamdulillah. In bai azurta ka ba, ba dole bane. Ko za ka je ka shaƙe Allah sai ya azurta ka ne? Babu wannan. Naka ka haƙura yadda kake ɗin ka rayu mana. Mata da yawa sun sha kawo mun kukan nan jama'a, ban samu ne bidiyo ba ne sai yanzu. Gaskiya a yada bidiyon nan kamar yadda na faɗi, iyaye ku ji tsoron Allah. Sannan jama'a, wallahi barnan da yake faruwa akan wannan abun yana da yawa. Akwai wani ana ce mishi a Aminu J Town, ya yi bidiyo wancan karan akan ire-iren waɗannan abubuwan, ya ta fasa asirai da sauransu. Wallahi Allah ya mishi albarka jama'a, sai ga wasu jahilai kuma suna zaginsa, suna cewa ai kaza ne, ai kaza ne. Waɗannan daƙiƙai kenan na musulminmu, sai ku rabu da su kawai. Don haka mutanenmu ku kula da kyau, waɗannan 'ya'yan ku riƙe abinku,